To masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya, Hassan barka ne da sauran abokan aiki ke yi muku lale marhaban a cikin shirin namu na wannan lokaci. Jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan Abdullahi Salihu Usman Katsina ya fara da karanta mana labaran duniya.
To da farko ga muhimman kanunsu. Iran ta bayyana ziyarar shugaba Ra'isi a nahiyar Afirka da cewa ta yi armashi. China ta cicciki NATO tare da zarginta da ayyuka na munafunci. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya saka dokar ta ɓace a kan matsalar abinci a ƙasar. Yanzu kuma ga labaran da ke dake. Wani mamba a majalisar dokokin ƙasar Iran, Muhammad Da Mirgani, ya bayyana ziyarar da shugaban ƙasar Iran ɗin Ibrahim Ra'isi ya kai a wasu ƙasashen nahiyar Afirka guda uku a matsayin cewa ziyara wadda ta yi armashi, da kuma bayyana tasirin diplomasiya ta ƙasar Iran. Ya ƙara da cewa ziyarar ta shugaban Iran a waɗannan ƙasashen nahiyar Afirka uku, wato Kenya, Uganda da kuma Zimbabwe, na nuni da irin dabaru da Jamhuriyar Musulunci ta Iran take da su ne, da kuma haɓaka harkokinta na kasuwanci da cinikayya da kuma sauran batutuwa na ilimi da al'adu da ƙasashen nahiyar Afirka. Ya ce irin waɗannan matakai da gwamnatin ƙasar Iran ɗin take ɗauka zai share hanya na bayar da damar cin gajiyar juna tsakanin Iran ɗin da kuma ƙasashen nahiyar Afirka ta fuskoki daban-daban, bisa la'akari da cewa dukkanin ɓangarorin biyu suna da arziki da Allah ya huwace musu wanda za su iya amfana da juna. Shugaba Ibrahim Ra'isi ya kai ziyara a ƙasashen Kenya, Uganda da kuma Zimbabwe, da aka rataba hannu akan yarjejeniyoyi daban-daban a tsakanin Iran ɗin da kuma waɗannan ƙasashe, musamman mata fuskacin harkokin tattalin arziki da cinikayya da kuma batutuwa da suka shafi al'adu da ilimin kimiyya da kuma sauran al'amura na diplomasiya. Wakilin dindindin na ƙasar China a Majalisar Ɗinkin Duniya, Zhang Jun, ya yi watsi da zarge-zargen da ƙungiyar tsaro ta NATO ta yi wa ƙasarsa. Ya shaida wa kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya cewa sanarwar bayan taron ƙungiyar tsaro ta NATO a ƙasar Lithuania cike take da ra'ayin cacar baki da kuma nuna wariya da kuma yin hannun riga da gaskiya tare da zarge-zarge marasa tushe akan ƙasar ta China. Yana mai cewa China tana adawa da irin waɗannan zarge-zarge na munafunci. Ya ce ƙasar China ƙasa ce mai rajin tabbatar da zaman lafiya a duniya kuma mai bayar da gudunmuwa ta ci gaba ga dukkanin ƙasashe, hakan kuma mai kare tsari da doka da oda ta duniya. Ya ce idan ana batu na tsaro da kuma zaman lafiya, to ƙasar China tana tunƙaho da nasarorin da ta samu a wannan ɓangare fiye da sauran manyan ƙasashen duniya. Ya ce ƙasarsa ba ta taɓa yin kutse a cikin harkokin sauran ƙasashen duniya ba, kuma ba ta tunzura wata ƙasa domin ta shiga yaƙi da wata ƙasa. Alhasali ma har kullum China tana ƙoƙarin sasanta ƙasashen duniya ne waɗanda ba su ga maciji da juna. Sannan kuma ya bayyana cewa ƙasarsa za ta ci gaba da biyan wannan tafarki na ganin cewa an samu zaman lafiya da fahimtar juna a tsakanin ƙasashen duniya. Sannan kuma ya bayyana cewa ƙasarsa ba za ta taɓa amincewa da irin waɗannan zarge-zarge na ƙungiyar tsaro ta NATO waɗanda ba za su taɓa haifar da ɗa mai ido ga alaƙoƙin ƙasashen ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya aina dokar ta ɓaci a kan batun samar da abinci a ƙasar. Mai magana da yawun shugaban na Najeriya, Dele Alake, shine bayyana hakan ga manema labarai a fadar gwamnatin ƙasar da ke Abuja. Shugaban Najeriya ya bayar da umarnin mayar da dukan al'amura waɗanda suka shafi samar da abinci da ruwan sha a matsayin manyan abubuwan dogaro na rayuwa zuwa ƙarƙashin kulawar Majalisar Tsaro ta ƙasa. Sannan kuma mai magana da yawun shugaban ƙasa ya ce umarnin yana cike ne da tsare-tsaren gwamnatin Tinubu na tabbatar da tallafawa masu ƙaramin ƙarfi a Najeriya. Ya ce shugaban ya damu matuƙa akan yadda farashin kayayyakin abinci yake ci gaba da tashi da kuma shafar talakawan Najeriya. Sannan kuma shugaban ya bayar da umarnin a gaggauta baiwa manoma taki da iri na shuka domin rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur da aka yi. To Jama'a masu saurari, kada a sha'afa, labaran da suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Wani jirgin saman rundunar sojan Najeriya ya yi hatsari a Makurdi da ke jihar Benue. Bayanai dai sun tabbatar cewa lamarin ya faru ne a yammacin ranar jiya Juma'a, yadda ke wani aiki na bayar da horo a wani yanki da ke jihar Benue. Daraktan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai na rundunar sojan tarayyar Najeriya din shine ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar jiya Juma'a. Ya ce matukan jirgin guda biyu dai sun tsira, kuma yanzu haka ana ci gaba da kulawa da su a asibitin soji wanda yake birnin Makurɗin a jihar Benue. Ya kara cewa a halin da ake ciki, babban hafsan sojan sama na tarayyar Najeriya din, Air Vice Marshal Hassan Abubakar, ya kafa kwamitin bincike domin gano musabbabin hatsarin a nan take. To a ɓangaren wasanni kuwa, dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa na Ajax, Jurrien Timber, mai shekaru 22, ya sanya hannu akan wani kwantaragi na tsawon shekaru tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Dan wasan da zai kara wa ƙungiyar ƙwallon kafan ta Arsenal ƙarfi ne banda dan wasanta na baya, wato William Saliba, ya amince da tsawaita zamansa a ƙungiyar ƙwallon kafan ta Arsenal. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin, wato Mikel Arteta, ya ce, "Mun yi matuƙar farin ciki da sayan wannan dan wasa matashi wanda yake da basira ta wasa, san kuma na fatan zai taka gagarumin rawa a ƙungiyar ƙwallon kafa tamu. Tun ba yana iya wasa a tsakiya da baya ko kuma a gefen dama." To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.